أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a yau shine wato turare na jalabi, yadda ake haɗa turaren jalabi na samun manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Idan ya kasance kana harkar kasuwanci, ko kana harkan, kana karɓa kwangiloli, ko kana da sana'a hannu kuma sana'a ka baya tafiya, insha Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan turaren, za ka gode wa Allah, kuma mun tabbatar sai ka yi mana addu'a. Domin wannan turaren mujarrabin ne mai kyau, idan ka haɗa shi za ka ji daɗi sosai. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kin tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana yin rubutun Suratul Nasr, wato Iza ja'a nasrullahi wal fath, kafa 41 zuwa ƙarshe. Kafa 41 zuwa ƙarshe. Sai ka sami ma'ul wardi mai kwalban koren nan, ka gansa na. Idan ka samu wannan ma'ul wardi mai kwalban koren nan, da shi ne ake wanke wannan rubutun. Idan ka wanke shi, ka wanke shi sosai da kyau, ka wanke shi. Idan ka gama wanke shi, ka zuba shi a wani guri. A ranar Lahadi sai ka tafi, ka je ka samo wato tsatsakin dashi, tsatsakin dashi. Idan ka samu wannan tsatsakin dashi, sannan sai ka samu gogamasi. Idan ka samu gogamasi, sai ka sami gyaɗa mai ɓawo, gyaɗa mai ɓawo, kamar yadda kuka ganin sa ɗin nan, haka za ku samu. Idan aka samu wannan gyaɗa mai ɓawo, wannan abubuwa guda uku nan, da tsatsakin dashi, da gogamasi, kuma da gyaɗa mai ɓawo, sai a zuba su a cikin turmi, sai a dake su, a dake su sosai dakan turare. Na'am, idan aka gama dake su, idan aka gama dake su ya daku sosai, sai a ɗau wannan ruwan rubutun da muka wanke da ma'ul wardi, sai a dan yayyafa a cikin wannan abin da aka daka, abin da aka dake nan. Idan aka yayyafa shi, sannan sai a sanya shi, a shanya shi a cikin ɗaki, iska ya busa da ita. Idan ya bushe, sai a sami turare Bintu Sudan da turaren Salamu Alaikum. Wannan turaruka guda biyu sai a zuba shi a ciki, sai a cakuɗa, a cakuɗa sosai ya haɗu. Insha Allah turare ya haɗu, turaren ya haɗu. Duk lokacin da safe idan zaka fita wajen aikinka, sai ka yi turaren. Ko zaka fita wajen sana'anka ne, ko zaka tafi wajen harkokinka, ka dinga amfani da wannan turaren, kana yin hayaki da shi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai ka fita kasuwa baka samu, ka fara samu kenan. Domin ko da yaushe in dai zaka fita, sai ka shigo da kuɗi da yardan Allah. Wannan turaren yana da ƙarfi sosai, mujarrabin ne. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirrin. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu, ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani.
Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin wannan sharing naku shine zai ba al'umma annabi damar musulmi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya sa mana ijaba a cikin wannan aikin idan muka aikata shi, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.